An yaba wa uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, a bisa ba da tallafin kuɗaɗe da buhuhuwan gyaɗa ga mata 500 domin ci gaba da sana'o'in dogaro ga kai ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Arewa da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. An dai gudanar da taron ba da tallafin ne a garin Kangiwa da zimmar samar da bunƙasa harkar sana'o'in mata domin samun raguwar wahalhalun rayuwa da ake fama da su a faɗin ƙasa da ma jiha baki ɗaya. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, Alhaji Sani Aliyu Kulita, ya ce sun yaba wa matar gwamna a bisa ƙoƙarinta na ganin ya cancanta a fara ba da tallafin a yankin na Arewa. Kulita ya kuma ƙara da cewa
wannan rana ta zama shaida, rana ta farko ta cika wannan alƙawla da matan mai girma gwamnan jihar Kebbi ta zuwa yau. Matan mai girma gwamna ta neme ni da shawara na ainihin mata na Arewa Local Government, irin bukatunsu na tallafi wanda za su dogara ga kansu domin sana'a yau da kullum. Ban ba ta ansa kai tsaye ba, na nemi ta bani dama in zo in yi bincike ga ainihin matan mu, duk da na sani irin abin tafi bukatar su. Duka yawan shawarwari da abin da na samu shine cewa irin tallafi da baya aka taɓa basuwa na gyaɗa da kuɗaɗe ya taimaka wa matan mu ƙwarai da gaske, in samun dama ne har yanzu za a yi shi. Na koma na haɗa matan mai girma gwamna, ta tambayi ni kiyasin mutanen da aka wa baya wanda ƙaramin hukumar mulki ta yi kimanin mutum 300, ta ce wannan karo za ta maishe su mutum 500.
Kazalika, ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Arewa, Honorable Nura Diyu, ya yi godiya tare da tsokaci kamar haka.
Farko dai muna Allah godiya da ya kawo mu yau, sannan kuma muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tallafi da uwar gidan mai girma gwamna a shugaban marayu ta kama jama'a Arewa Local Government. Sannan kuma zan ce lokaci abu ya yi daidai da lokaci, saboda irin lokacin da ake ciki na tsananin rayuwa, Allah ya sa mun samu uwar gidan gwamna mai tausan jama'a kamar yadda mijinta yake da tausan jama'a, shi ma ta zo ta kawo muna tallafi Arewa. Kuma kamar ta faɗi gidan sarki, ta ce Arewa ita ce ta farko da ta fara, duk sauran lowa gaman za ta yi. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka mata alheri.
Cikin jawabin kwamishinan jin kai da walwala, Honorable Hamidu Jarkuka, ya nuna cewa za su ƙara ba da goyon baya domin ƙara samarwa al'ummar jihar Kebbi mafita, halin da a iya cewa ciki zahi wuri sauro gado kazon zumi zane ko ƙeya.
Lale marhaban da giwa uwar marayu, jagaban Kangiwa, ta shigo ƙaramar hukumar mulki ta Arewa domin ainihin bayar da agaji da tallafi da ta saba a koyo tun hawan mai girma gwamna. Kuma alhamdulillah, wannan tallafi na gyada da za a ba mutane domin su dogara gare su ne ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Dama shi babban burin shi dai rana a tausaya wa mutane, a agaza wa mutane. Wannan yana tafiya daidai da ainihin salon mulki na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Dare da rana abin da a burin shi mutane su samu rahama. A ƙarƙashin wannan bana mamaki domin ainihin an samu wannan tallafi, saboda dama gidan shi aka zo. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mata albarka, ya sa ainihin wannan tallafi da ta fara, insha Allah ta'ala za ta ci gaba. Kuma na san su ba taɓi ne, kuma yanzu aka fara. A ƙarƙashin wannan, nima a matsayina na kwamishinan jin kai da ba da tallafi na jihar Kebbi, insha Allah muna nan muna ƙoƙarin mu ga mun hito da wasu sabbin modalities wanda za mu yi amfani da dama domin mu ƙara supporting ɗin wannan baiwar Allah.
Bugu da ƙari, kwamishinar ma'aikatar mata, Hajiya Halima Hassan Kamba, ta nuna muhimmancin ba da tallafi musamman ga mata masu ƙaramin ƙarfi.
A fara ba da tallafi saboda mata su samu dogaro ga kai. Saboda haka nan ina yi muku murna da wannan jajircewa da ƙwazo da tunani wanda mai girma shugaban wannan ƙaramar hukumar ya yi tare da haɗin gwiwar ministry tamu domin a tallafa ma mata. Alhaƙiƙa irin wannan tallafi da taimako zuwa ga matan jihar Kebbi so mataɓi ne insha Allahu a ƙarƙashin jagorancin jagabar tahiya Hajiya Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu.
Kamin kammala taron, matar gwamna Hajiya Zainab Nasare ta yi kira ga waɗanda aka baiwa tallafin da su yi amfani da shi ta yadda ya dace. Hajiya Zainab ta ƙara da jawabi kamar haka.
Abinci ko miye sana'o'in garin mutanen Kangiwa, aka ce mafi yawan su suna aikin kuli-kuli. To shi yasa na ce to a yi ƙoƙari a Su gyaɗa. Don Allah su yi ƙoƙari su yi amfani, don saboda kafin wata shekara in za mu dawo ko kuma in za mu sake dawowa, a tabbatar da wasu za a ba su kuma sun ci gaba. Za mu kira su su zo nan gaban jama'a su tabbatar da cewa sun amfana da abin da aka ba su. Duk wadda ta bari aka tsere mata kuma za mu haɗu da ita. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa an wace taro lafiya.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, labaran IMS, daga jihar Kebbi a Najeriya.